Barka da zuwa tashar tsakar gida. Jarumi Malam Lawan Gajere ya mutu ya dawo. Batun zubar da ciki ga Rahama Sadau, ina maganar ta samu asali? A yammacin jiya aka karaɗe shafukan sada zumunta da hoto gami da labarin mutuwar jarumi Malam Lawan Gajere mai wasan barkwanci a masana'antar Kannywood. Inda sanarwar ta fito ne daga ɗaya daga cikin mawaƙan masana'antar, Tijjani Gandu, wanda hakan ya sa labarin ya karaɗe shafukan sada zumunta cikin gaggawa. Sai dai kuma a safiya yau sai ga wata sanarwar daga shi Tijjani Gandun, inda yake bada haƙuri game da janye maganarsa, inda ya danganta hakan da kuskure da aka samu daga makusantan shi Malam Lawan ɗin. Domin abokin Malam Lawan ɗin kud da kud ne ya je har ofis ɗin shi ya bada sanarwar, lokacin shi baya nan yayi tafiya. Baya ga haka, ya kira ya tabbatar da zancen daga bakin abokin Malam Lawan ɗin, wanda shi ma ya bada tabbaci da ya kira kanin Malam Lawan ɗin ya tabbatar masa, kuma shi ma Tijjanin ya tabbatar da ya kira wayar Malam Lawan a lokacin ya fi so 50 ba ɗaga ba, wanda hakan ya bashi tabbacin mutuwar, ya kuma wallafa labarin, amma daga ƙarshe yana mai bada haƙuri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, kamar yadda sanarwa ta gabata jiya, an ga na yi postin cewa Malam Lawan abokin aikinmu ya rasu. To a yi haƙuri, Malam Lawan yana nan bai rasu ba. Kuskure ne aka riga aka yi, kuma ina tunanin daga ɓangarensa ne. A jiya Lahadi bana nan, Allah ya yi mun yi tafiya Kaduna. To da daddare aka kira ni daga ofis, aka ce an zo har ofis ana so a sanar min da rasuwan Malam Lawan. Wanda ya zo da wannan saƙon abokinsa ne, amininsa ne. Kuma na kira shi ya tabbatar min cewa text aka yi mai, an masa message ne, an turo masa saƙo cewa Malam Lawan ya rasu da wayan Malam Lawan. Ya kuma kira ƙaninsa, ƙaninsa ya tabbatar masa. To kun ga wannan ai magana ce sahihiya. Kuma ni na kira wayan Malam Lawan ya fi so 50 ba a ɗaga ba, kuma tana shiga. To wannan kuskuren da aka yi, idan ma daga wajensu ne suka yi wannan kuskuren, ba mu san me yasa suka yi wannan abun ba. Amma ni ina ba mutane haƙuri, kasancewar an sa mutane cikin wani hali, masu alhini suna yi, masu kira suna yi, masu addu'a suna yi. Wannan abun ba gaskiya ba ne, kuskure aka samu. Ina ba mutane haƙuri, Allah ya datar da mu. Su kuma da suka yi wannan abun, duk wanda ya zo ya yi wannan abun ma da wata manufa ya yi, bai kyauta ba. Allah kuma ya sauke, Allah ya kare mu. Na gode, salamu alaikum.
A nan kuma wannan mai jan hankalin da nasihan nan ne a dandalin TikTok da kwanan nan ya aika da buɗaɗɗiyar wasiƙa ga Sheikh Isa Ali Pantami kan a rufe TikTok. Shi ne wata magana akan Rahama Sadau da nufin jan hankali ko yi mata nasiha kan wani abu da shi kansa yake kokwanton kasancewarsa, amma duk da hakan ya mata nasiha in hakan ya kasance gaskiya ne. Abin da malamin ke son yi mata nasiha ko yake zargin an ce ta wallafa a kafafen sada zumunta sun haɗa da cewa ta bayyana cewa ita ba virgin bace, ma'ana ita ba budurwa bace, kuma ta zubar da ciki so da dama, kuma wai ba za ta iya ɓoye halayyarta ta banza ba, don haka munafunci ne. Akan waɗannan maganganu ya nasiha sa ga Rahama. Sai dai tun kafin ya fara ya bata haƙuri in zancen ya kasance ba gaskiya ba ne, in kuma gaskiya ne da ya amfani da nasihar tasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Rahama Sadau, ina son zan ja hankalinki akan comment da aka ce kin yi akan jaridu da kafafen yada labarai. Ban sani ba ko abin da ake faɗa akan ki gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. To amma idan ba gaskiya ba ne ki yi haƙuri, na janye magana ta. Idan kuma gaskiya ne to ki amfani da wannan nasihar da zan miki. Kin yi kirarin cewa ke ba virgin bace kuma kin zub da ciki sau da dama, kuma sannan kina ganin cewa ke ba za ki iya ɓoye halayyar ki ta banza ba domin munafunci ne ɓoye abu. To ina ga kin yi wa addini mummunar fahimta, domin mu a addinin musulunci abin da muka sani shine mutumin da yake ɓoye laifinsa, yake ɓoye fasikancinsa, in fact wannan mutumin ma shi muke sa ran cewa wato zai shiga aljanna domin ya ɓoye laifukansa, sannan kuma muna sa ran rahamar Allah akan irin waɗannan mutanen. Amma mutane irin ku wanda za ku yi fasikanci a ɓoye kuma ku zo ku bayyana wa duniya, to wannan ba karaman fitina ba ne ba, domin mu addinin musulunci ya haramta mana bayyana barna. Kin ga kin bayyana barna. Sannan kuma yana da kyau ki sani cewa Ranar gobe kiyama akwai wasu nau'ikan mutane da Allah zai wa hisabi a ɓoye ba a fili ba. Wato daga cikinsu akwai mutanen da in suka laifi ba sa bayyana laifinsu. Kin ga ke yanzu kin bayyana laifinki, wato kin saba ma dukkanin wancan ka'idoji da Allah ya gindaya, wato na ɓoye laifi. Sannan kuma I'm sorry to say, Rahama, kullum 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 kina kurakurai, kina kurakurai. Mun ɗauka cewa kina wato learning from your mistake. Unfortunately, kullum baya kike koma. Kwanaki kin yi abubuwa na rashin kyauta wanda har ya zama sanadiyar da yasa aka kore ki daga cikin ƙungiyar ku ta wasan Hausa. To yanzu gashi nan kin zo kin ƙara bayyana ma duniya halayyarki, kuma kin ƙara tabbatarwa da duniya zargin da ake yi na cewa ku 'yan wasan Hausa ba ku ya dace ku dinga yi wa mutane nasiha ko ku dinga gyaran al'umma ba, kuma faɗakarwa da kuke yi ba ku ya dace ku bayar ba, domin kuma ya kamata a faɗakar da ku. Sannan barnar da kuke yi ya tabbatar da cewa ba kuma dace ku hau kan sikirin kuna yin wani fim wai don ku gyara al'umma ba. Sannan kin ƙara ɓata wannan harka ta ku ta wasan Hausa da sauran masana'o'i da suka shafi abin fim, domin kin nuna ma duniya cewa zargin da ake na cewa ku karuwai ne, to gashi nan ta tabbata. I'm not saying duka 'yan wasan Hausa karuwai ne, to amma dai kin nuna dai cewa zargin dai da ake muku haka ne. Da haka ina miki nasiha, ina baki shawara a matsayinki na musulma, kada ki ɗauki alfahari akan abin da kika yi na bayyana laifuffukanki, domin wannan ba shi yake nuna ke mutu ne kirki bace. Sannan kin nuna wa duniya kuru-kuru cewa kina kisan kai, domin zub da ciki kisan kai ne. Sannan kuma zub da ciki ba karamar fitina ba ne ba. Sannan ki bayyana ke mazinaciya ce ga al'umma ba karamar fitina bace ba. Kin cutar da 'ya'yanki da zaki haifa nan gaba, in Allah ma zai baki 'ya'yan kenan. Sannan kin cutar da dukkanin wanda yake tare da ke, 'yan uwanki da abokanan zamanki, domin za a ringa musu kallon mutanen banza, domin kin bayyana kin nuna cewa ke ba mutuniyar kirki bace ba. Dan haka hakan da kika yi bai yi adalci ga abokanan zamanki ba, bai yi adalci ga 'yan ƙungiyar ku ba, sannan bai yi adalci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba. Muna addu'a Allah ya shirye da ke, Allah ya sa ki gane, kuma Allah ya cire mana irin ku daga cikin wannan ƙungiya.
Abin tambaya a nan shine, ina wannan zarge-zarge suka samu asali? Da farko dai magana ita ba cikakkiyar budurwa bace, labari ne da ya daɗe da bulla a kafafen sada zumunta shekaru 3 da suka gabata. Inda ta ba da dama masoyinta su aika mata da kowace irin tambaya a shafinta na Instagram. Inda wani ya tambaye ta, "Are you a virgin?" da Turanci, ma'ana ke budurwa ce? Inda ta bashi amsa da no, ma'ana a'a a taƙaice, wanda wannan shine asalin cece kucen. Bayan nan, Legit.ng tun a lokacin suna Naji.com a ranar 8 ga watan Maris na shekara ta 2018 sun kawo labarin cewa jarumar ta zanta da mujallar Fim Magazine, inda ta bayyana dalilin da yasa ta ce ita ba budurwa ba ce. Domin kuwa an taɓa yi mata fyaɗe tana da ƙarancin shekaru, amma ita ba taɓa zina ba. Labarin yana nan a shafin legit.ng. Baya ga haka, a baya bayan nan 'yan watannin da ba su wuce 8 ba, jarumar ta fara wani shiri a YouTube ɗinta da take amsa tambayoyi daga masoyanta. Inda a nan ma an sake mata tambayar ta ko ita budurwa ce dan san taso wancan zancen. Inda a nan ma ta yi dariya ta ce bata sani ba. Wannan kenan. Amma game da batun cewa ta sha zubar da ciki kuma ba ta ɓoye laifukanta, don yin hakan munafunci ne. A iya bincike mu ba mu samu inda wannan magana ta samu asali ba, wanda mun fi danganta hakan da masu kirkirar labari mai jan hankali su danganta ga jarumai a shafukan sada zumunta, musamman Facebook da YouTube, don samun mabiya kuma kallata ko don samun kuɗi. Allah shine masani. Amma game da malamin da ya nasiha, za mu ja hankalinsa da cewa a matsayinsa na mai ilimin addini, bai kamata ya fara wannan nasiha ba tunda yana da shakku akan labarin. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka bar abin da kake kokonto zuwa wanda baka kokwantansa. Wallahu ta'ala a'lam.